الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan wannan, muna ƙara godewa Allah wanda ya mana baiwa, baiwar da ƙari ya ni'imta mu ni'imar da bata da iyaka. Gashi abin da muke ta jira ko muke buri ko muke ta mai addu'a, Allah ya kai mu lokacin, to Allah ya kawo mu. Yau mun waye gari a cikin watan Ramadan, wata mai falala, wata mai albarka, watan da ya tara ta goma shi da idan aka ce a lissafa su la tu'addu la tuhsa, ba za su lissafu ba, ba za su ƙididdigu ba. Allah, muna ƙara gode maka. Wasu da yawa, kamar da na sha faɗa mana, sun ci buri Allah ya kawo su wannan lokacin, Allah bai kaddara musu zuwa ba, an yi jana'izar su, sun koma ga Allah. To mu gashi Allah ya kawo mu. Da ya kawo mu, mu sani cewar wannan wata ko kuma ibadar da take cikin wannan watan ibada ce wadda take tana da girma, matuƙar girma. Ɗaya ce daga cikin ginshiƙan musulunci guda biyar, kamar yadda hadisin nan na Abdullahi dan Umar ya tabbatar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina musulunci ne akan abubuwa guda biyar: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa sawm Ramadan wa hajjil baitul haram. Na farko, ka shaida ba wanda zaka bauta wa da gaskiya sai Allah, tare da yadda da amincewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, manzansa ne. Abu na biyu, ka tsayar da sallah. Abu na uku, ka bayar da zakka. Abu na huɗu, ka azumci watan Ramadan. Abu na biyar, ka ziyarci ɗakin Allah mai alfarma idan Allah ya baka iko. To kun ga daga ciki gashi dai mun ji akwai azumin watan Ramadan. Allah da kansa kuma ya faɗa: kutiba alaikum as-siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. An wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqu, kuka samu tsoro na Allah. Haka kuma ya faɗa mana: shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Shi watan nan, watan Ramadan, shine wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa, wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa shari'a ne ga mutane, sannan hujjoji ne masu tantancewa da bayyanar da halal da haram. Saboda haka, bugu da ƙari kuma yana rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. To a nan ne sai Allah ya ce: faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Wanda duk Allah ya taimake shi ya halarci lokacin, ya kai lokacin aka ce an ga watan, yana da lafiya, mazauni ne, to saboda haka falyasum, ya azamci wannan azumin. Wannan da yana gwada mana mai wajabci, lallai wajibi ne mai azumin watan Ramadan. To bayan mun gode wa Allah da Allah ya kamu wannan lokacin, abin nema suka ce ya samu. Wanda yake da damuwa shine wa mai tsoron wanka da aka ce masa abin ya zo. To wannan shi yake da damuwa, yake da tashin hankali ko bacin rai. Amma kullum yana gaya mana muminai, bayan Allah na gari, salihai, mutanen ƙwarai, mutanen kirki, to dama abin nema ne ya samu, an nema, gashi Allah ya kawo. Saura da me? Saura da cin gajiyar abin da yake tattare da wannan wata. Ya kawo alheri mai yawa, yana zuwa da alheri, shi ba zuwa hannunsa wayan. Shi yasa nake ce wani bako ne mai ciye da ɗan gari. Kai zai zo ya samu, amma kai fa za ka more shi in ka so kenan. Za a ce maka yanzu ana baje koli, baje kolin nan tana gwada akwai sauƙin kaya, ga kaya can a kasuwa, amma kayan saboda haka za su sauƙaƙa. Za ka yi sha'awar ka halarci wannan wurin.
A yi da kai saboda me? Neman garaɓasa. To watan Ramadan watan garaɓasa ne, wata ne mai an gizo lada, wata ne wanda yake zuwa ya baje haja mala, kuma ba wanda zai hana ka ɗiba, ba wanda zai hana kaftara. In ka ga dama ka zo da daro, ka ga dama ka zo da buhu, ka ga dama ka zo da Ghana must go, ka ga dama ka zo da bargo ma ka shimfiɗa ka ɗebi alherin da za ka ɗiba. Wannan dama ce taka ce, in ka so duk yadda kake so ka ɗiba. Ba lokaci ne da sakaci ba, ba kuma lokaci ne da yin wasa ba. Amma muhimmin abu, mai azumi mai kyau, kar ka yi azumi mara kyau, kar ka yi azumin da za ka zo kawai wahalar ruwan za ka sha, kishi, wahala, yunwa. Dole ka bi doka, ka bi oda, ka bi ka'ida, ka bi sharaɗi, ka bi ladubba, ka yi taka tsantsan. Za ka wuni cir abinda Allah ya gaya mana, wa kulu wa shrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Ku ci ku sha har sai ya kai ga yatabayyana lakum al-khayt al-abyad, farin zare ya bayyana daga bakin zare na alfajir, ma'ana har zuwa ketuwa alfajir za ka ci ka sha. Amma daga nan kuma in alfajir ya keto, to za ka kame, ka daina ci, ka daina sha. Da ce thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan sai ka cika wannan azumin zuwa dare, ma'ana zuwa dare, zuwa faduwar rana, zuwa faduwar rana. To a wannan tsakanin da ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, to don haka kuma ba za ka yi taiwa mutane ihu ba, ba za ka yi taiwa mutane ashar ba, ba za ka yi ta shara mutane ƙarya ba, ba za ka dinga yaudarar mutane ba, ba za ka dinga yi da mutane ba, ba za ka dinga ƙwarar mutane ba, ba za ka dinga mutane mugunta ba, ko ka dinga zalunta su, ba za ka dinga yi musu ƙage ba, ba za a neme ka gaje kai shaidar zur ba. Duk waɗannan abubuwan da muka san ba daidai ba ne, to azumi a rumfarsa ya ne samu kariyar da ba za ka shigo masa ba. Kawai kai zamanka ka zauna lafiya in kana son ka samu wannan ladan da ake so a samu. In kana son ka kiyaye kar ka yi azumin da kawai wahala ka sha, to wallahi sai ka bi waɗannan ka'idar sannan za ka tsira. Saboda ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amuhu wa sharabuhu. Duk wanda bai bar faɗar ƙarya ba da yin aiki da ƙarya ba, to Allah baya buƙatar barin cinsa da shansa. Masu sharhi na hadisi suka ce ba fa yana nufin yanzu shikenan ka je ka ci ka sha ba. Ka sani akwai tsoratarwa cikin wannan maganar da manzo Allah yi. Lallai ka ji tsoro, don haka yi taka tsantsan, ka kiyaye. Shi kuma ɗayan hadisin, tare da cewa malamai sun ce da'ifin hadisi ne, to amma in ka kalle shi yana goyon bayan wannan rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahar. Da yawa ce daga cikin masu yin azumi ba su da ladan wannan azumin sai dai horar da cikunansu da suka yi. Haka da yawa cikin masu tsayuwa sallar daren nan, to ba su da komai sai horar da idan su ba. Sun hana irin bacci, sun hana idan ya huta, kuma ba samu abin da ake nema ba. Kun ga hasara kenan. To kar kai hasara. Shi don mutumin da ya hasara jaje ake masa. Wani Allah ya kiyaye, wani Allah ya kiyaye, wani haka abu ya faru, ya za ka je ka ɗebo kuɗinka? Saboda haka ka zo sai ka bari ‘yan damfara su zo su damfare ka, su yi maka wayo, su yi maka dabara, su yi maka roman baka, su ce ka ba su su ajiye maka. Saboda haka wani ka sakaci ya fauce ya gudu da shi. To kun ga wannan da gangan kai wannan hasarar, oho, sai ka ji ma mutane suna ci a to ai laifinsa ne. To haka in kai wasa azumi, wallahi za ka zo ka rasa lada, laifinka ne. Amma alkawarin da Allah ya zai bayar ɗan wannan ba makawa, ba makawa kuma ba kokonto. Allah ya shirya mana ba da lada.
Mu sani kuma ladan sai fa mun je wajen shi. A nan ko ambata mana yawan ladan da za ka samu a azumi ba yi ba, amma mu je gaban Allah malam, ranar za ka ga murna malam. Yadda manzo Allah ya ce lissami farhata ne, mai azumi yana da farin ciki guda biyu. To shine cikin wannan farin cikin guda biyu, saduwarka da Allah, da Allah zai ɗebo ya baka abin da ka manta da shi kuma baka da tabbas mai za a bayar. Yanzu wani bawan Allah sai ya ce da kai, wane, to Allah samanna a gida ko same na a rumfar kasuwa ta, ka zo akwai abin da na shirya maka. Ai ina jin ya barka da tunani, ce watakila 10 ce, watakila 5 ce, watakila 100 ce. To kai dai aiki da ya samu maza yanzu. Amma in ka je ka ga an dumbuzo fiye da abin da ba ka tsammaninsa, do Allah ya zuciya za ta ji murna za ta yi ko? Za ka yi farin ciki, za ka ji daɗi. To kamar wannan ne, dumbuzowa za a yi a baka. A lahira dumbuje za a yi, ba tsakure za a yi ba. Saboda a nan gidan duniya dama wanda ya ce zai baka ɗin, to idan yanzu ɗan kaɗan ya bayar, to dama wani zai ga to ya kashe kuɗin mota, ya kashe lokacinsa, ni wallahi sai ka ji ya zo yana ba da labari, wallahi na ɗauka wani abin arziki zai mun, amma yana zuwa kaga 2000 ce. A haba mare na kaɗan. Yawwa, shi Bahaushe ya ce sunanka ƙarasa da kanka. A ƙwarai kuwa, ai ba sai mun faɗa ba. Yawwa, in kaɗan ɗin ma aka baka gode wa Allah, ai saboda in ka gode masa la in shakartum la azidannakum. In kun gode Allah ce sai mu daɗa muku. Dan haka in aka baka kaɗan, yi farin ciki, ka nuna jin daɗi. Amma ka je yana ni don me zan ma gode, wallahi ba zan gode ba. Ka ji mutum yana rantsuwa fa, dan abin da zai ban kenan, ya za yi kamar ni, eh kamar kai rabanka kenan, rabanka ne, haka Allah ya tsaga maka. Amma an kai haƙuri ka fawwala wa Allah, to nan gaba akwai masu yin kyauta na gwaji, wallahi da gayya za su yi maka, su baka su gani yaya. In ka ga dama ka gyara kanka, in ka ga dama ka rusa kanka. Yanzu sai ya ji ka zazzage shi, ka faɗi kalmomi miyagu a kansa, to ai gobe ka rasa biyan ma, ka rasa ɗan kaɗan nan, ballantana a taho da yawa. Ba shi kenan ba, ka ga waye ƙwari gwaja kai ne. To amma yanzu kalmominka na bakinka, alhamdulillah, na gode, na gode, na gode, na ji daɗi shi kai. To ai wani abin da ya kamata mu dinga ganewa, a tuna da kai ma wani abu ne wallahi. A ce ane da kai wani abu ne. Bahaushe ma ya ce ya fi ba a yi da kai. Zo ka ci tuwo, aka ce me, ai ya fi tuwon ma daɗi. To kai da aka gayyato ka aka baka kulawa, ai wannan kawai kulawa, in ji Bahaushe ya ce yabawa, ai yaba maka. Amma fa da kasuwa da kashi mai Bahaushe ya ce, in baka damu da kasuwa bai ce ko sautu. Ya ce kuma kashi sai ma an kula shi ake jin ma yana doyi. To bai ma san da kai ba, amma yanzu har ya iya cewa wa na zo kuma ka amfana daga wurina, ya za mu dinga irin wannan do Allah. To wannan na kawo mana misali ne da irin dumbujan da Allah zai mana na wannan lada, saboda manzo Allah da ya ce muna da farin ciki. Za ka samu farin ciki ka yi azumi saboda me? Ladan mai yawan gaske ne. Allah amma shi kadai ya bar wa kansa sani, bai faɗa ba, ba kuma wanda zai kago ya faɗa. Dama daga wajen wanda za mu ji daga bakin da baya ƙarya, bakin manzon Allah alaihi wasallam. To annabi ya faɗa ba, amma fa mu je za mu sha mamaki. Manzon Allah ya mana albishir ya ce za mu yi farin ciki. Daga cikin farin cikin ya ce gashi nan. Farin ciki na biyu kuma, da an ce an rana ta faɗi za a kora ruwa, ko yana shan ruwa ce alhamdulillah, kaki wallahi gari ya daɗi malam, murna, farin ciki, jin daɗi. Shine sai ka ji gari ya yi tsaye malam, shiru, saboda me? Kowa yana kaiwa ka. To duk ana cikin murna ne da farin ciki da jin daɗi. To alhamdulillah, wannan ibada wallahi mu gode wa Allah. Duk wanda Allah ya taimake shi ya zo lokacinta, to lalle ya ƙara godiya. To ka dage din Na dage, ku dage, su dage, mu dage, duk mu haɗu. Kana musulmi baka ci amfanin wannan lokacin ba, kai hasara. Allah ya ma wannan baiwar ya kaka wannan lokacin, a ce kai kawai abin da ka kware shine ashar, abin da ka kware ƙarya, abin da ka kware hayaniya, abin da ka kware da shi rigima da mutane. Ai shi azumin hana rigima yake, ai haƙuri ake so a yi. Dama an san za ka yi ta tanzira, to amma kuma sai aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce in an taɓa ka, in an tsokane ka, in aka zage ka, in aka yi rigima da kai, to kana da amsa. Annabi ya ce kawai falyaqul inni sa'im, ka ce kai ni fa azumi nake, kaji an gaya ma mai azumi na rigima ne. To amma mu yanzu a fara raba dambe, wallahi za ka ga wancan ya to da adaidaita da shi da mai mota sun kara, wannan ya fito, haba alaji yaya haka, kai kuma yaya, kowa. Daga nan kuma sai a share a share, kun zagonye ladan azumin ku. Ci aka ku kame, aka ce ku yi haƙuri, aka ce ku daure, ku ba kwa son ku zama to bayan Allah mai rahama ne da Allah ya yabe su, ce ibadur rahmanul ladina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Bayan Allah mai rahama su ne idan suna tafiya, tafiyarsu ta dabanci, nutsatsu ne mala, suna bin gefe kansu a ƙara. Da sun haɗu da wawa, shine wannan jahilin, da sun haɗu da wawa ya yi musu wauta, to kalmar su in ji Allah, kai mu fa masu zaman lafiya ne, kaji kai ne baka da abin yi, ni na da abin yi, eh, amma tafi abinka. To sai ya ja ma matsala yanzu. Yanzu kai zaka je ka nemo wa iyalanka abinci, sai ya ja ya tsaye da kai, ya kwara ashar, ka kwaro ashar, ya kawo duka, kai duka. Yan sanda za su wuce a mota suka tsaya, sai suka kinkime ku suka watsa ku a cikin mota, aka ce two fighting, wai kun gwabji juna, da kun je sai aka sa ku asali sai aka rufe ku. A yanzu dan Allah da ka bi abin da Allah ya ce ka ce masa salama, da baka shiga cikin salama ba, da ta ne kai tafiyar ka kana kasuwa malam, kana can kana camama, yanzu kasuwa ta tsaya, bakin ciki ya zo maka, kayi nadama ta faɗari kan amma fito da kai, ko wata ce sai an je kotu. Duk lokacin ka an cinye maka shi. Su wurare guda uku, to in ba kaddara ba kar ka ganka a wajen. Kun ga da asibiti? A to sai yadda aka yi dai, ai sai lokacin da ka fito, sai nan san da ga likita. Wannan jiran dole ne, ba ka da ikon kanka. Na biyu, ka tafi caji office wajen ɗan sanda. In ka ce yanzu abu police station zani, to in jira ka, a'a wallahi san abin da za ka yi, saboda sai ka gaji da jira bai dawo ba. Saboda ya tafi can, beli ne, wane ne, shi ne da rigimar haka. Kotu wuri na uku kenan. Saboda haka nan ma ba ka da ikon kanka, sai yanda aka yi da kai ka jira layi ya zo kanka ko bai zo ba. Babban lauya ka ɗauka ko ƙaramin lauya, wanda yake babba shi sai an gama da nasa, sannan sai a gangaro saboda biyayya da girmamawa. To kun gani? To wallahi malam, azumi yana koyar da mu alheri. Sai mun yi haƙuri, sai fa mun daure ba. In ba haka ba, yunwar banza. In ba haka ba, kishin wofi. Ma yadda mai wannan saboda Allah, ai sai mu tambaɗe mu lalace, mai hasara. Gara ma wanda ya je baccinsa, gara wanda ma shi ya tafi lahirar ma watakila shi kenan, shi na bayan ya samu abin da ya samu ya rabauta. To wallahi mai hattara, mai taka tsantsan, ba cuta, ba cutarwa, ba mugunta, ba keta, ba zage-zage, ba yi da mutane, ba wannan faɗace-faɗacen, ba wannan rigimar. In ka ji abin ya yunƙuro, ce dan na masa zazzage shi, zai ka ce a wai ba azumi nake bane, hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A kai ta ta'awudhi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Maganin fushi ne wannan. In ba haka yanzu nan wallahi yunwa ce, kishi ne, shi haka yake. In dai za ka zauna baka ci ba baka sha ba, to duk wanda ya kalma ɗaya biyu in ba sa ba yanzu haushi zai baka. Shi yanzu abin da zai za ka ji daɗi ya taya ka zancen yunwa ka. Shi kaki wani ana fama ya ce sannu bari kai dai kaji yau to shi kenan. Eh bari shi muna jin jiki ka, eh to alhamdulillah, ai ba laifi ana rana.
Ci wai karkace wai ana rana, kai ana zafi. A'a, wai ce karkace ana rana ana zafi. Dan da rana, faɗi da rana mana, ya ce wai ya zagon yadda ladansa. A'a, wannan ba haka ba ne. Ce ya kai karar Allah, ina kai karar Allah, ba karar Allah ya kai ba. Ina jin zafi, ina tagumi, ina a wannan ba komai, ba komai. To amma wancan din ne ma, to maganin me zai maka? In ka faɗa ana tsula zaka, a'a, to Allah ya tsara maka. Ai alhamdulillah, akwai alamun cewar za mu yi azumin mu cikin daɗin rai insha Allah. Eh, yanayin gari ya nuna haka. To ita kuma kasuwa ga ta can. Wani ya zo maka da labari mai daɗi, wani kuma ko ya ce maka na faje abin fa ba daɗi, abin ba sauƙi, ko ya ce maka a ƙauye da sauƙi amma fa abin ni da matsala. To wanne za mu ɗauka? To kawai wannan sai dai ka ce ga fa lokacin rahama ya ku yan kasuwa, ku nemi rahama, ku nemi albarka, ku nemi alheri, tunda insha Allah za mu bi daki da daki da daki ne na irin falala da albarkar da alherin duk da yake cikin wannan watan mai ta ɗan tsakurowa muna jan hankali saboda ƙarfafa ma junanmu gwiwa da kuma tunatarwa ga junanmu, saboda mai kar mai sakaci abin ya wuce ya ƙare. To sannan kuma abubuwan suna nan da yawa, ba zai yiwu a rana ɗaya a zama ɗaya a ce gaba ɗaya duk za a zazzage komai ba. A'a, ai akwai abubuwa da yawa. Kun ga maganar sahur, ci sahur. Kun ga maganar buɗe baki da an yi sallar wannan da an kira sallar magariba ko rana ta faɗi, maza maza gaggauta, saboda me? Gaggautawar na daga cikin albarka kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Ku gaggauta buɗe baki, saboda a cikin gaggauta buɗe baki akwai alkhairi. La yazalu an-nasu bi khairin ma ajjala al-fitr. Mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi matuƙar suna gaggauta baki buɗe baki. Sahur, tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Manzo Allah ya ce kai ku yi sahur, a cikin sahur akwai albarka. A wannan ba duk bayanin azumin ne ba. Kar ku manta akwai karatun alqur'ani, kar ku manta akwai tsayuwar sallah, kar ku manta da alqur'anin nan da azumin nan manzo Allah me ya ce? Yashfi'ani, za su yi ceto. Ka je ka zama mahaddacin qur'ani, ka dinga aiki da alqur'ani, ka san ma'anar alqur'ani. Malam ran lahira alqur'ani zai zo ya ce arama zo mu wuce, zo mu tafi. Ina ce ai ka tsira, ai ruwa ta sha, Allah ya bani cetonka. Aba malam, azumi ka yi azumin mai kyau kamar yadda muka yi bayani a baya, ba kai ka tobaran nan baka nan naushe mutane ba, ka kwakwari mutane ba, baka zazzalanci mutane ba. To alhamdulillah, azumi zai zo ya ce to kai mutumin yaya, ce ai sai mu wuce. Ina ce aljanna mana, ya ce an mun cetonka. Aba malam, in Allah ya yarda muna ciki a rama, Ubangiji ya datar da mu duniya da lahira. To wallahi kar mu sakaci. Sallan nan, tarawihin nan da ake guduwa, ake tserewa, ake kin yi, ana ta yi tsawo, wallahi ba tsawo ta yi ba, kawai tsiya ce mala. Ah, to in yanzu inda za a karanta alamtar kaifa zuwa nasa an gudu, to me tsayi? Idan ba za ka iya yin wadda su za su yi shafe guda ko su yi izo guda ba, tafi ta alamtar kaifa zuwa nasa. Ko? To amma yaƙi waccan, yaƙi wannan, ya ce can ta yi tsawo, to can kuma ta yi gajarta, me yasa ba za ka je gajeriyar ba? Ba dai da ce ake nema ba, Allah ya karɓa, to je ka. Ai dama ba ci aka yi sharaɗi sai kun sauke alƙur'ani a tarawih ba, ba faɗa aka yi ba. Ba ko manzo Allah ɗora mana ya ce lalle sai mun izo izo ba. Ba haka aka ce ba. Yawwa, in kun ga kun yi wannan bai saba da shari'a ba. Yawwa, ku je ku yi. Don haka wanda ya karanta alamtar kai ba zuwa nasi yayi, don haka tafi can. To amma ya ƙi wancan ya ƙi wannan, kun ga kasalalle ne, mara rabo ne. To wallahi sai wannan manzo Allah da kansa sallallahu alaihi wa sallam ya ce mana man qama ramadana imanan wa ihtisaban, ce kai gofira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk ya je yayi wannan tsayuwar, ya tsaya aka yi sallar tarawihi da shi, yana mai imani, Yana mai neman lada a wajen Allah, ba dan ya burge mutane ya je ba, ko dan a faɗa a ce kai wani akwai ƙoƙari in dai Ramadana ya zo ba dama. A'a, wallahi tallahi yayi domin Allah, to gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta masa abin da ya gabata na zanubansa. Ba kai aina wace kasuwar baka da kuɗin da zaka je ka sai gafara, babu rumfar da ake sai da gafara wallahi, babu wata kanti ko wata duniya da zaka je kai cinikin wannan, babu shi. Da haka Allah ta'ala ya datar da mu. To saboda lokaci za mu tsaya a nan. Allah kai mu gobe sai mu sake ɗorawa. Za mu yi ta tafiya daga nan har ƙarshen Ramadan, muna gaya kanmu gaskiya, muna tuntuna wa kanmu, muna janyo kanmu domin mai alherin ai da mu alherin ya samu rabon ai kai to kada dai mu wasa ne. Allah ya sa mu dace, Allah ka yi mana albarka, Allah ka sa mu na da rabon, ka sa mu cikin tattun bayanka, ka yi mana gafara, ka yi mana afuwa, ka inganta lafiyar mu, ƙarfafa mana gwiwa wajen samun rabo da alheri. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.